Cikin duhu ko cikin dare, ba zan ji tsoro ba, mai ceto. Oh, Yesu masoyina, eh. Ko a tudu ko cikin kwari, kana tare da ni, eh, eh, masoyina.
Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 4 cikin watan 8, watan Agusta cikin shekara 2021, inda za mu sake jin fassarar littafin Open Heavens Devotional cikin Hausa kan jawabi da aka bamu a yau, ya ce a tashi a haskaka. A tashi a haskaka, umarni ne Ubangiji ke bayarwa a yau. Kaunataccen Ubangiji, inda aka bamu karatu yana daga Ishaya Sura 60 aya 1 zuwa 5. Ishaya Sura 60 daga 1 zuwa 5. Karatu na nan kamar haka: Ki tashi ya Urshalima, ki haskaka kamar rana. Ɗaukakar Ubangiji tana haskakawa a kanki kamar rana. Duhu zai rufe sauran al'umma, amma hasken Ubangiji zai haskaka a kanki. Ɗaukakarsa za ta kasance tare da ke. Za a jawo al'ummai zuwa ga haskenki, sarakuna kuma zuwa asubahin sabon yininki. Ki duba kewaye da ke, ki ga abin da ke faruwa. Mutanenki suna ta tattaruwa domin su komo gida. ‘Ya'yanki maza za su taho daga nesa, za a ɗauki ‘ya'yanki mata kamar yara. Za ki ga wannan, ki cika da farin ciki, za ki yi rawar jiki saboda jin daɗi. Za a kuwa mika dukiyar al'ummai, wato waɗanda ke a ƙasashen hayi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Har yanzu nasi yana daga inda muka yi karatu, Ishaya Sura 60 aya 1. Nasi na daga Ishaya Sura 60 aya 1. Nasi na nan kamar haka: Ki tashi ya Urshalima, ki haskaka kamar rana. Ɗaukakar Ubangiji tana haskakawa a kanki kamar rana. Ishaya Sura 60 aya 1. Ki tashi ya Urshalima, ki haskaka kamar rana. Ɗaukakar Ubangiji tana haskakawa a kanki kamar rana. Mun ga cewa nasi na marawa kan jawabinmu baya cewa a tashi a kuma haskaka. Kaunataccen Ubangiji, fassaran sako da Ubangiji ya bayar a wannan rana akan jawabi da ta ce a tashi a haskaka. Idan muka dubi nasi daga Ishaya Sura 60 aya 1, Ishaya Sura 60 aya 1, to za mu ga cewa Ubangiji ya umurce mu, doka ne cewa a tashi a haskaka domin me? Domin haske ta bayana, wato hasken da Ubangiji ya bamu ta bayana. To, wane ne wanda ya kamata a ce shi ne wannan haske? Wane ne wannan haske? Ga martanin wannan tambaya. Idan muka duba Yahaya Sura 8 aya 12, Yahaya Sura 8 aya 12 ya ce, wannan hasken Yesu, sai Yesu ya kara musu da cewa, ni ne hasken duniya, wanda ke bi na ba zai yi tafiya a duhu ba, amma zai sami hasken rai. Mun ga cewa Yesu Kiristi shine hasken rai, shi kuwa shine yake kawo ɗaukaka, shine kuma Ubangiji na kowane hali. Wato, ko da wani hali ake ciki, Ubangiji Yesu shine Ubangiji, shine mai iko, babu abin da zai gaggare shi. Kaunataccen Ubangiji, za mu ga cewa a lokacin da ɗaukakar Ubangiji ta bar Adamu da Hawwa'u, sai suka ga cewa suna nan tsirara. Har ma Adamu a cikin Farawa Sura 3 aya 10, Farawa Sura 3 aya 10, ya ce, ya Ubangiji, na ji muryarka da nike cikin wannan gona, Da na ji muryanka sai na ji tsoro, domin ina nan a tsirance, haka nan kuma sai na ɓoye. Kaunataccen Ubangiji, ko da yake duk lokacin da Ubangiji ya ƙudura domin ya ceci mutum, to daga dukkan wani hali na kunya, a bisa wannan ne Ubangiji Allah ya aiko da ɗansa Yesu Kiristi, wanda ya shigo duniya kuma ya zamanto shine hasken duniya, domin ya riga ya ga cewa mutum ya kasa. Adamu ya ce ya fahimci yana nan tsirara. Wannan abin da zunubi ta kawo kenan. Kaunataccen Ubangiji, a inda muka yi karatu a Bishara Ishaya Sura 60 daga 1 zuwa 5, inda muka yi karatu a Ishaya Sura 60 daga 1 zuwa 5 a yau, za mu ga cewa Ubangiji ya ba da doka, ya ba da umarni cewa a tashi a haskaka. Domin me? Domin lokacin tashiwa da haskakawa ta bayyanu. To, wannan kuma menene dalilin da Ubangiji zai ba da irin wannan umarni? Ana gaya mana cewa domin shi Ubangiji Allah ya ƙudura domin ya ga cewa ya kawo haske cikin duniya, duniya da aka mamaye da duhu domin zunubi. Ubangiji Allah ya ga ya dace ya kawo haske, shi yasa ya ce mu tashi mu haskaka. Hakan nan kuma domin Ubangiji ya ga cewa ya kawo ziyara, ya kawo ɗaukaka nasa ta bayyanu bisa kan duniya ga baki ɗaya. Tunda shi da kansa ya kawo wannan ɗaukaka, shi yasa ya ce mana mu tashi mu haskaka. Kaunataccen Ubangiji, menene ko kuma wane ne wannan ɗaukaka na Ubangiji? Menene ɗaukakan Ubangiji? Wane ne ɗaukakan Ubangiji? Za mu ga cewa ɗaukakan Ubangiji Yesu Kiristi ne, ɗansa shi ne ɗaukakan Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, ban sani ba ko menene zurfin duhu da aka shiga ta wurin zunubi, wato halayen zunubi da kuma haɗin kai da mutane masu miyagun abubuwa. Ban san zurfin da aka shiga ba, amma ina da albishir gare duk wanda an shiga cikin duhun zunubi cewa ga hasken Ubangiji Allah ta bayyanu, ta kawo ziyara ga mai sauraro. Abin da ya kamata a yi domin a mori wannan shine a karɓi Yesu Kiristi, domin Yesu Kiristi ya zama Ubangijin mai sauraro da kuma mai ceton mai sauraro. Idan muka duba littafin Matthew, Matthew Sura 11 aya 28, Matthew Sura 11 aya 28 ya ce, "Ku zo gare ni dukanku masu wahala, ni kuwa masu wahala masu nauyin kaya, ni kuwa zan ba ku hutawa." Za mu ga wannan gayyatan a cikin Matthew Sura 11 aya 28. Matthew Sura 11 aya 28, Yesu Kiristi yana gayyatan duk wani mai wahala, mai nauyin kaya ya zo gare shi. Har yanzu a cikin Wahayin Yahaya Sura 3 aya 20, Wahayin Yahaya Sura 3 aya 20, Yesu Kiristi ta wurin Littafi Mai Tsarki ya ce, "Gama ina tsaye a ƙofa, ina kwankwasawa, duk wanda ya ji muryata ya buɗe wannan ƙofa, lalle zan ziyarci irin wannan, wato zan ziyarci kaunatattu, hakan nan kuma zan ci da su, su ma za su ci tare da ni." Amma kaunataccen Ubangiji, a tuna fa, sai idan aka yadda aka buɗe ƙofa. Ubangiji Yesu ba mai rusowa ya shigo ba tare da an ba shi izini ba. Don haka in ya zo ƙofa yana bugawa, idan aka gayyace shi ya shigo zai shigo. Idan aka ba shi rayuwa ga baki ɗaya zai karɓa ya ga cewa ya ba da nasara. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin fahimta da kuma cikata wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, Lalle lalle ana tabbatar ma kaunacece cewa idan aka bar hasken nan ta shigo, wato hasken da wanda shine Yesu Kristi ta shigo cikin rayuwa, to kai ko da wani irin bala'i ko mugunta ne ya mamaye rayuwar kaunacece, to za a ga cewa an samu kiyayewa daga dukkan wa'annan abubuwa da suke duhu ne. Menene ababen nan da suke duhu? Zunubi, rashin lafiya, talauci, bakin ciki, ƙasawa da kuma danniya. Duk wayannan abubuwa su ne ake ce da su duhu. Amma idan haske ta bayana, menene manufar haske? Haske tana nan a kunce da abubuwa daban-daban. Haske tana nan a madadin adalci, kosar lafiya cikin ruhaniya, wato lafiya ta ruhaniya, wadata, murna, cin gaba, nasara, kuɓuta. Duk wayannan su ne suka kunci abin da za a ce da shi haske, wato wanda za a samu ta wurin Yesu Kristi. Kaunatattun Ubangiji masu sauraro mai sauraro, da yawa a cikinmu suna shaida cewa lalle duniyan nan ta kasance cikin duhu, domin duhu ya riga ya mamaye ta gaba ɗaya. Mu tuna fa, duhu da ake magana a kanta ba wai duhu na cewa an ɗauke huta ko hutan NEPA ba, a'a, amma ana maganan duhu ne irin ta ruhaniya. Idan muka duba Afisawa Sura 6 aya 12, Afisawa Sura 6 aya 12 ta nuna mana cewa duk wani kokuwa da gwagwarmaya da muke yi ba wai muna yin sa da jini da nama ba, a'a, muna yin sa da mugayen ruhohi ne, da su muke gwagwarmaya. Amma inda aka maida hankalinmu a ƙarshe ya ce mulkin zamanin nan mai duhu, wato muna cikin mulki na zamani wanda take cikin duhu. Shi yasa Ubangiji Yesu ya ziyarce mu a madadin shine hasken duniya, kuma ya gaya mana wannan a cikin Yahaya Sura 8 aya 12. Yahaya Sura 8 aya 12 mun karanta ɗazu, bari mu sake nana ta ce. Yesu ya kara musu da cewa ni ne hasken duniya, wanda ke bi na ba zai tafi a duhu ba, amma zai sami hasken rai. Kaunacece mai sauraro, Ubangiji Yesu ne hasken duniya, shine zai ba mu iko domin mu yi rayuwa bisa kan duhu. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu ana cikin duhu ne? Idan tankawa tambayar nan ita ce i ana cikin duhu, to menene zai sa ba za a dawo a nemi wannan hasken ba domin kowa ya mori wannan hasken? Mai yiwuwa ba rungumi wannan hasken ba, to ga zarafi a yau kuma. A karɓi Yesu Kristi, shine wannan haske, shine haske na duniya. Idan aka karɓe shi, aka furta shi a cikin rayuwa a yau, to hakan nan za a ga cewa shigowarsa cikin zuciyar kaunacece za ta hofintar da duk wani duhu da wani abin da yake matsayin duhu a cikin rayuwar kaunacece. Hakan nan kuma za a samu nasara. Za mu ga cewa a Yahaya Sura 1 aya 4 da 5, Yahaya Sura 1 aya 4 da 5 ya ce, Yesu Kristi shine tushen rai, wannan rai kuwa shine hasken mutane. Hasken nan na haskaka cikin duhu, duhu kuwa bai rinjaye shi ba. Mun ga an sake nanata mana cewa Yesu shine haske. Mun gani yanzu so biyu a Yahaya Sura 8 aya 12 da kuma a Yahaya Sura 1 Aya 5. Kaunataccen Ubangiji, bari Allah Ubangiji ya ba da iko mu mori wannan haske domin mu tashi mu ma mu haskaka, mu zama jikadan Ubangiji duk inda muka shiga. Amin. Inda aka ja hankalinmu a yau addu'a ce, yana cewa: Ya Uba, bari hasken ɗanka Yesu Kristi ya haskaka bisa gare ni a yau, bari kuma ɗaukakanka ya nuna shaidan girma a cikin rayuwata, a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Maimaitawar addu'a domin inda aka ja hankalinmu addu'a ce, ya ce: Uba, bari hasken yaronka Yesu Kristi ya kasance a tare da ni a yau, bari ɗaukakarka ya kasance a rayuwata daga yau a cikin sunan Yesu Kristi mai girma, amin. Inda an ba mu karatun bishara a shekara yana daga Ayuba Sura 29 aya 30. Ayuba Sura 20, ai, Sura 29 da kuma Sura 30. Ayuba Sura 29 da Sura 30 su ne karatun bishara a shekara. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan Laraba ta zama mai alheri, a more ta cikin wadata. Kada a manta, har yanzu ana cin gaba da bita na ƙarshen shekara na RCCG. Mu mai da hankali domin mu mora ta kallo ta Dove TV, ta YouTube, Facebook da sauransu. Sai kuma gobe in Allah ya kai mu, wassalam.
Oh, can we begin to have koinonia tonight? Can we begin to have koinonia tonight? Can I hear people tonight who want to speak mysteries?